Mun gode. To mai sauraro, yanzu kan ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu je ga Dakta don jin tsarabar goron.
Yawmul Hajjil Akbar, wunin da dalilan shari'a suke nuna cewa shine wunin da ya fi kowane wuni daraja a duniya, shine ranar layya. Dalilai cikin Alkur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna nuna in dai tsagwaron falala da girman wuni ne, babu wani wunin da ya kai wannan wunin da muke ciki. A dalilai akan wannan, Allah Maɗaukaki ya kira shi yawmul hajjil akbar: wa adhanu min Allah wa rasulihi ila an-nas yawmul hajjil akbari anna Allah bari'un minal mushrikin wa rasuluhu. Yawmul hajjil akbar, ranar wato hajji mafi girma, kamar yadda Allah ya nassanta. Da yawa cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama da tabi'ai an ruwaito daga wajensu suna cewa yawmul hajjil akbar yawmun nahar, ita ce ranar layya. Haka nan hadisin al-Imam Ahmad da al-Imam Tirmidhi da Ibn Hibban a cikin At-Taqasim wal Anwa, wato Sahih Ibn Hibban, duka su ruwaito hadisin Abdullah ibn Quruf yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa afdalul ayyami inda Allahi ko a'zamul ayyami inda Allahi yawmun nahri thumma yawmul qar. Mafi girman wuni a wajen Allah subhanahu wa ta'ala shine ranar layya. A to waɗannan dalilai suna nuna cewa wannan wuni wuni ne wanda yake mai girman gaske. Duk wanda Allah Maɗaukaki ya arzuta shi da halartar wunin, to ya gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, ya yi ƙoƙari ya ƙara neman kusaci zuwa ga Allah Maɗaukaki. Yana daga cikin wato addinin Musulunci, wato addini ne da yake so a yi ibada, sannan kuma yake so wani lokaci mutane su sarara. Ba a so a takura wa mutane da kullum ko yaushe cikin ibada don kar su gajiya ko su ƙosa. Sannan ba a so a bar su sakaka ba tare da umarce-umarce ba da hane-hane, saboda kuma kar su shantake. To shi yasa ake yin balancing. Wani lokacin a umarci mutane dole su yi azumi, wani lokacin kuma a hana su yin azumi, a ce kar su yi saboda ana so su huta. A waɗannan kwanaki da suke biye da kwanan wato layya, ana ce da su ayyamu tashrik ko ayyamu mina, duk sunansu ne. Su ne al'ayyamul ma'adudat, kwanaki ƙidayayyu, 11, 12, 13. Lallai an shar'anta a cikinsu ana so a rinƙa yawaita ambaton Allah subhanahu wa ta'ala. Yana daga cikin mafi girman ibadar mutum da yi a cikin kwanakin ya yawaita ambaton Allah. Kamar yadda Allah Maɗaukaki ya ce wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat. Ku ambaci Allah Maɗaukaki a cikin kwanakin nan ƙidayayyu. Kwanaki ƙidayayyu su ne 11 ga watan Zulhijja da 12 da kuma 13. Wato kwanaki uku da suke biye da wato da layya. Ana son zikiri a cikin waɗannan kwanaki, ambaton Allah Maɗaukaki iri biyu ne. Akwai al'azkar al-mutlaqa, akwai kuma al'azkar al-muqayyada. Wato zikirori al-mutlaqa waɗanda ake so a ta yin su sake ba tare da wani lokaci ba. Sallama ce ayyamu mina ayyamu aklin wa shurbin wa dhikrillah. Kwanakin Mina kwanaki ne na ci da sha da kuma yawaita ambaton Allah subhanahu wa ta'ala. To al'azkar al-mutlaqa shine a yi ta ambaton Allah Maɗaukaki ba tare da wani dabaibayi ko wani lokaci da za a sanya ba, a koyaushe a ta yi kamar yadda aka ruwaito a sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama suna yi da dukkan nau'in zikiri. Ana ruwaitowa suna yawaita faɗin Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, walillahi alhamdu, ko kuma Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu. Wato ko kabara guda huɗu a farko, sannan la ilaha illallah, sannan kabbara biyu, sannan kuma Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu walillahi alhamdu, sai a ce walillahi alhamdu a ƙarshe. Wato ai kabbara uku, sai a ce la ilaha illallah, sai ai kabbara uku, sai a ce walillahi kabbara biyu, sai a ce walillahi alhamdu. Kabarbari kenan guda biyar da kuma la ilaha illallah ɗaya da walillahi alhamdu guda ɗaya. Ko kuma a ce Allahu akbar, Allahu akbar biyu, sai a ce la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu, sai zama kabarbari guda huɗu ne a ciki Da kuma la ilaha illallah ɗaya, da kuma lillahi alhamdu guda ɗaya. Wannan duk dan an ruwaito daga magabata suna yi. An ruwaito ma suna subhanallahi bukratan wa asila, walhamdulillah, subhanallahi bukratan wa asila, walhamdulillahi bukratan wa asila. Da nau'ikan zikirori da aka samu dai daga magabata suna yi, abin da ke nuna ba a iyakance wani zikiri an ce dole sai shi za a yi ba. To wannan al'azkar al-mutlaqa kenan, ana so a cikin waɗannan kwanaki mutum ya taya wata ambaton Allah madaukakin sarki. Sannan akwai al'azkar al-muqayyada, waɗanda ake so a riƙa yin su a dubur salawat, a gurbin sallolin farilla. Bayan an yi sallan azahar, sallan la'asar, sallan magariba, sallan isha'i, a gurbin sallan ana so mutum ya rinka ambaton Allah subhanahu wataala. Shine yasa wani lokaci za ka ga idan an yi sallama sai ka ji liman yana yi dan ya tunatar da mutane, ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu. Wannan ana yi ne domin mutane su tuna su ma su ci gaba da yin ambaton Allah Maɗaukaki da ake a gurbin salloli. Duk da cewa malamai suna da saɓani wajen adadin kwanakin da ake yi da adadin sallolin da ake yi ana yi, amma kowanne mutum ya ɗauka insha Allah Tabaraka wa ta'ala, shi zikirin Allah Maɗaukaki kowane lokaci abin so ne. Amma dai abin da ya fi shahara a cikin littattafanmu na mazhabar Malikiya shine ana yi ambaton Allah Maɗaukaki ɗin na a gurbin salloli ne, salloli 15. Za a fara daga wunin Idi, a wato wunin azahar na ranar Idi yau kenan, sannan kuma za a ƙare asubahi na ranar 13. Haka za a yi, wato ranar Idi a yi azahar, la'asar, magariba, isha'i, sannan rana ta 11 a yi asubahi, azahar, la'asar, magariba, isha'i, an samu tara kenan. Sai kuma rana ta 12 za a yi asuba, azahar, la'asar, magariba, isha'i. Rana ta 13 sai a ƙara asuba. In ka ƙirga wannan za ka samu salloli ne guda 15. Wannan ana so a yi ta yin wannan zikiri, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, walillahi alhamdu. Sannan waɗannan kwanaki Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ayyamu tashrik ko ayyamu mina, ayyamu aklin wa shurbin wa zikrillah. Kwanaki ne na cin nama da sha, ci da sha ake so a yi a cikinsu. Abin da aka fi so shine mutum kada ya azumi a cikinsu. Balma da yawa daga cikin malamai sun naƙalto cewa ma haramun ne yin azumi a cikinsu, saboda faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ayyamu aklin wa shurbin. Suna cewa ba a yin azumi a cikinsu sai ga mutumin da yake mahajjaci ne, akwai hadaya a kansa ta wajaba, sannan sai bai samu abin da zai hadayar ba. Suka ce to shi ya halatta saboda kar kwanakin hajji su kubce su ƙwace ba tare da yayi azumin da aka ce guda uku ba, domin Allah Maɗaukaki ya ce fa man lam yajid fa siyamu thalathati ayyamin fil hajji wa sab'atin idza raja'tum tilka asharatun kamila. Wanda bai samu abin da zai hadiya da shi ba, hadayar yayi aikin hajjin kirani ko tamattu'i, to ya azumi guda uku a kwanakin haji. To suka ce don gudun kada kwanakin hajjin su wuce bai yi waɗannan kwanakin ba, suka ce babu laifi shi zai iya yi. Amma wanda ba wannan ba baya yin azumi ayyamu tashriki. A yanzu misali yau ɗin nan Lahadi ce, mun yi sallah, gobe Litinin tana daga cikin ranakun da ake yin azumi. Mutane da yawa sun saba yin azumi na Litinin da Alhamis kamar yadda ya tabbata a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ingantacciyar magana, wannan Litinin din idan ta zo mutum ba zai azumi ba, saboda faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam ayyamu mina ayyamu aklin wa shurbin wa dhikrillah. Kwanaki ne da ake so. Sannan har yanzu waɗannan kwanaki a cikinsu mutum yana da dama, wanda bai samu damar yin layya yau ba, yana da dama ya yi azumi ranar sha, ya yi layya ranar 11, yana da dama ya yi ranar 12. Wasu daga cikin malamai suka ce har ranar 13 mutum yana da dama yi. Wasu na cewa kwanakin layyan guda uku ne. In an ce uku zai zama 10 ga wata yau kenan ranar Idi, da kuma 11 da 12. Waɗanda suka ce kwana huɗu ne zai zama wato tun daga 10, 11, 12 har zuwa na 13. Wanda dalilai suna da ƙarfafa, wato akwai dalilai masu ƙarfi da suke nuna cewa za a iya yin wannan layya har ranar 13 ga wata ga wanda bai samu ikon yi ba. Don haka dama ce Allah Maɗaukaki ya ba waɗanda ba su samu damar yi a ranar layya ba, suna da sauran kwanaki, domin falala ce mai girman gaske ita layya. A mutumin da ya yi ta saboda Allah subhanahu wa ta'ala yakan samu girma a gun Allah Maɗaukaki, yakan samu daraja, kuma ya zama cikin masu koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Saboda ita layyan nan tana da muhimmanci. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa bari ba ko da sau ɗaya. Duk lokacin da manzon Allah ya salla a Madina to yana yin wato layya, kuma yakan zaɓi dabbobi masu kyau, Masu sha'awa, masu kitse, ƙosassu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake kamawa ya nemi kusaci zuwa ga Allah maɗaukakin sarki da su. To wannan yana nuna dai mutane su kiyaye, don har na ga wasu a Facebook sun fara kiraye kirayen cewa to gobe Litinin kar a manta da azumin Litinin. Su sun manta da cewa ma goben ayyamu tashriki ne, kuma ayyamu tashriki mafi inganci ko mafi yawan malamai sun tafi akan cewa ba a yin azumin nafila haka kawai. Azumin nafila a yi ɗauke shi ran ayyamu tashriki, ɗayawa sun tafi akan cewa ba a yi, kuma magana tana da ƙarfi saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ne ya faɗa cewa kwanakin ci ne da kuma sha. Sannan har yanzu muna ƙara kira ga waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su dama suka yi layyan nan. Ita layyan nan ba ana yi ne kawai don ka ta cin nama kai kaɗai ba. Yi ƙoƙari ka isar da naman nan ga wanda Allah Maɗaukaki bai hore musu ba. Kar ka tare naman ka a gidanka. A asali naman nan ana so a ci, kuma ana so a yi kyauta, ana so a yi sadaka. Allah Maɗaukaki ya ce fakulu minha wa atimul qani' wal mu'tar, fakulu minha wa atimul ba'is al faqir. Ku ci sannan kuma ku ciyar da waɗanda suke buƙata. Lokacin da a wata shekara a Madina da aka yi tsananin wato yunwa, mutane suka shiga wani mummunan hali, kamar da Nana Aisha radiyallahu anha take faɗa, har mutane sun koma suna bin ƙashin su da aka suka jefar. Mutum ya jefar da ƙashi da, amma in ya gan shi ya sake ɗauka, ya sake gurgura, ko zai samu wata mamora a jiki. Wannan shekarar Annabi sallallahu alaihi wasallam ma ya haramta ma ajiye naman layya ne kwata-kwata. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce baya ya halatta mutum ya ajiye naman layya ya wuce kwana 3. To amma lokacin da wannan matsalar ta wuce kuma sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuntu nahaitukum an iddikhari luhumul atahi al'ana adakhiruha fakulu wa tasaddaqu wadakhiru. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da na kasance ina hana ku ajiye naman layya, to amma yanzu na ba ku dama, za ku iya ajiye naman layyan nan kuma ku ci, ku yi sadaka, sannan kuma babu laifi ku ajiye ku rinƙa ɗan ci kaɗan kaɗan. To ku rinƙa ci kaɗan kaɗan baya nuna cewa kuma shikenan sai ka tare naman ka kai kaɗai. Ga maƙota nan wasu ba su samu sun yi layyan nan ba, baka ba su ba. Ga nan mabarata suna zuwa bara, baka ba su ba. Ga ƴan uwanka nan waɗanda ba su samu sun yi ba, baka ba su ba. Ka tattare naman ka kai kaɗai. Wannan yana daga cikin abin da yake saɓawa ne ga abin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce. Har ma Ibn Hazm al-Zahiri yana cewa shi mutumin da wato bai yi nau'ika guda uku nan cikin abubuwan da manzon Allah ya ce ai ba, shi yana ganin layyarsa ba ta yi ba, idan bai ci ba ko bai yi sadaka ba ko bai yi kyauta ba. Domin manzon Allah ya ce fakulu wa tasaddaqu wa dakhiru. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ku ci, sannan kuma ya ce ku yi sadaka. Wani ruwan manzon Allah ya ce ku yi kyauta. To tunda an ce ayi waɗannan abubuwa guda uku, shi yana ganin kowane ɗaya idan aka bari kamar layyar ba ta yi ba ne. Wannan magana a malamai dai ba su goyi bayansa ba. To amma dai biyayya da koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama shine mutum ya yi ƙoƙari wajen bayar da naman nan ga mabukata. Abin da ka ɗauka ka bayar ɗin nan ya fi maka amfani akan wanda ka ci. Domin ci ka daɗe kana ci, ba abin da yake sai dai in ya tsiro a jikinka kaɗai, amma ba zai zama wani tanadi a ranar gobe alkiyama gare ka ba. Amma wanda ka ɗauka ka ba mutane shine za ka samu sakamakonsa a gun Allah subhanahu wa ta'ala gobe alkiyama. Shi yasa za mu ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama a shekaran da ya aikin hajjinsa na ban kwana, a manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama shekara ta wato 10 bayan hijira, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yanka taguwa a wajen hadaya guda 100 manzon Allah ya soke. Amma duka Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ci ɗora Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala ya ce ta raba wa mutane. Haka ma aka ta raba naman nan wa mutane, saboda wato abin da ka raba ɗin nan fa shine zaka samu ladansa a gun Allah subhanahu wa ta'ala. Abin da ka ci zaka je kai bayan gida ne ka zubar da shi, ba zai maka wani amfani a lahira ba. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi dukkan ibadunmu da muka yi a cikin waɗannan kwanaki. Allah Maɗaukaki ya sanya a cikin mizaninmu na ayyukan lada, kuma Allah ya sa a gama bukukuwan sallah lafiya. Addu'o'inmu da muka yi a ranar Arfa da kuma yau ranar Idi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana. Allah ya sa zama sababin samun zaman lafiya a cikin dukkan sassan ƙasar mu baki ɗaya. Ubangiji ta'ala ya taimaki musulmai duk inda suke, taimaki musulunci akan kafirci duk inda ake cutar da musulmai ko ake dankwafa su ko ake musu danniya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ɗaukaka su akan maƙiyansu duk inda suke. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
والجرح ينزف والآلام.
Mai sauraro, mun zo ƙarshen zango na farko na shirin. Yanzu za mu shiga zango na biyu da za mu wato karanto tambayoyin da kuke aiko mana. Za ku iya ci gaba da turo waɗannan tambayoyi a kan 07061212378. Zan maimaita, za ku iya turo saƙo a kan 07061212378. Wannan lamba ita ce lambar da muke karɓar saƙon text. Akramakallah, tambaya ta farko cewa take yi, ita ce ta yi amfani da sakamakon JSCE da ba nata ba, ta ɗora karatu har matakin digiri. Sai to malam, wai duk abin da take samu ta hanyar wannan karatu haram ne, kuma Allah ba zai karɓi ibada ko addu'ar ta ba?
A batun a ce Allah ba zai karɓi ibada ko ba zai karɓi addu'a ta ba, bata taso ba. Amma dai maganar yin karatu da ta yi da takardar da ba nata ba, kuma har take yin aiki da takardar da ba tata ba, wannan na ga an tambayi manya-manyan malamai kamar Sheikh Muhammad Salihu Al-Uthaymin, yana cewa haramun ne, kuma haramun ne mutum ya yi aiki da takardar da take ba tasa ba. Don haka wannan dai ta aikata haramun, amma kuma bai shafi a cewa ba za a karɓi ibadarta ba ko kuma ba za a shafi a karɓi addu'arta ba.
Saka wannan ya ce, malam, ya halatta mace budurwa idan ta yi mafarki ta yi wanka?
Eh, mafarki idan mafarkin saduwa kuma sannan maniyyi ya fita a jikinta, to wajibi ne ta yi wanka, kamar yadda shi ma namiji in ya mafarki na maniyyi ya fita masa zai yi wanka. Amma idan maniyyi bai fita ba, ko namiji ne ko mace, to babu wanka a kansu dukansu.
Wannan ya ce, menene matsayin wanda yake jin tausayi idan ya ji ko kuma ya ga wanda ba musulmi ba ya mutu?
Eh, wannan ba zai zama laifi gare shi ba ai, tunda ba nema masa gafara Allah Maɗaukaki yayi ba. Neman gafara ne Allah Maɗaukaki ya hana ga waɗanda wato suka mutu akan kafirci, kamar yadda Allah Maɗaukaki ya ce ma kana lin nabi wal ladina amanu an yastaghfiru lil mushrikina walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Baya halatta ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ga waɗanda suka yi imani duka, su nemi gafara wa waɗanda suka mutu akan shirka, ko da kuwa makusantansu ne ‘yan uwansu, bayan sun bayyana cewa su ‘yan wuta ne. Domin wanda ya mutu akan kafirci, duk wanda ya mutu bai yi imani da saƙon da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi ba, kuma saƙon ya isa masa ta hanya ingantacciya, to lallai wannan ya mutu akan kafirci, kuma ba zai samu gafarar Allah Maɗaukaki ba, kuma baya halatta ma ka nema masa gafarar Allah. Amma wato jin tausayi wannan wani abu ne daban, babu laifi dan ka ji tausayin su ya mutu akan kafirci. Na'am.
Wannan cewa ya halatta su huɗu, ai wato ya halatta su haɗu su biyu ko sama da haka su sayi lahiya?
Eh, wannan yana daga cikin abin da malamai suke da saɓani a kansa. Wasu malaman suna ganin cewa ba a yin haɗaka akan wato abin da ya shafi layya. Wasu malamai kuma suna ganin cewa babu laifi, za a iya yin haɗaka mutum bakwai akan saniya. Matuƙar dai wasu ba su wuce bakwai ba, babu laifi su haɗu akan saniya. Haka mutum bakwai akan raƙumi. A wani hadisin ma yana nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a ɓangaren hadaya ya haɗa mutum 10 akan raƙumi guda ɗaya. To amma dai malamai sun fi rinjayar da cewa a haɗa mutum bakwai akan saniya ko kuma raƙumi. Wasu cikin malamai sun halatta cewa za a iya yin haɗaka, wasu kuma suna ganin cewa ba a yin haɗaka sai a cikin hadaya, amma banda wato layya. Ala ayyi halin, ina karkata zuwa ga cewa ya halatta za a iya haɗuwa akan saniya matuƙar mutane ba su wuce bakwai ba, amma dai ka yanka ɗan akuya, ɗan taure ko ‘yar akuya ya fi lada kai kaɗai akan ka haɗu akan raƙumi ko ka haɗu akan saniya komin girmanta. Ka yanka dabbar ka kai kaɗai matuƙar ta kai layya ya fi falala akan ka haɗu da wani. Wallahu a'lam.
Wannan ya ce ko ta ce, da Allah malamai, wani ne yake son ta zai aure ta amma baya sallah, yanzu haka yana so ya karɓi shahada ya musulunta. Ta ce amma tana tunanin gidansu ba za su amince da shi ba, kuma wai tana son shi, take neman shawarar malam.
To na farko dai yanzu tana magana ma tukun bai ma karɓi shahadar ba. Kin ga wannan akwai abin tsoro kar ya zama dama ba wai dan zai karɓi shahadar ne ma take son sa ba, a'a, tana son sa ne akan kafircinsa. Wannan akwai haɗari a ciki. Sannan mu jira mu ga ya karɓi kalmar shahada tukuna. Abu na farko ya karɓi kalmar shahada, domin baya halatta dai Mace ta auri wanda yake ba musulmi ba. Baya halatta, kowane irin kafirci yake yi kuwa, kowane irin addini yake yi, matuƙar ba musulunci ba, baya halatta mace ta aure shi. Da haka tunda bai ma shiga addinin musulunci ba, yanzu batun ma a ce tukun iyaye za su karɓa ko ba za su karɓa ba ta taso ba. Sai in ya musulunta. Idan ya musulunta ne yanzu tukuna, ke ka zo ke kuma ya ce yana son ki zai aure ki, ke ma kina son zaki aure shi. Lokacin sai iyayenki suka ƙi yarda, to a lokacin sai ki zo kina nan fatawa yaya zaki yi tunda ya musulunta gashi kuma kina so ki aure shi. Amma yanzu tun bai musulunta ba ne tukun kike kai wani hare-hare na nuna cewa iyaye ba za su amince ba. Da haka fatan mu dai shine Allah madaukake sa ya musulunta. Idan iyayenki sun ƙi, to sai ki zo neman fatawa kuma.
Wannan cewa menene hukunci idan an yi rasuwa a unguwa mata su fito a yi da su? Wannan tambayar dama akwai wanda ya kira ma yayi nan to an yi baki, wannan ya ce za a samu lokaci a amsa ta, to gashi ta sake maimaituwa, mata su fito sallar gawa da su.
Babu dalilin da ya hana mata su yi sallar gawa kamar yadda maza suke yi. Sallar gawa a lokacin Annabi sallallahu alaihi wa sallama an ruwaito mata sun yi, har manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da kansa akan gawarsa, matansa da sauran matan mumine sun zo sun yi sallah wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Da haka ba a hana mata yin sallar jana'iza ba. Ban san wani malami cikin malamai ko cikin wani littafi ko na ji wani malami ya ce mata ba sa yin sallar jana'iza ba. Abin da ake magana shine zuwa makabarta, rakiyar gawa. Wannan shine abin da aka ruwaito Ummu Atiyya radiyallahu anha tana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana, domin ta ce nuhina an ittiba'i janaizi wa lam yu'zam alaina, an hana mu rakiyar gawa amma ba a tsananta hanin ba, in ji Ummu Atiyya, Allah Maɗaukaki ya ƙara mata yadda. To da wannan da kuma duk matar da ta je makabarta, ai kamar ta je ziyara ne makabartar, ko da biso ta je yana haɗe da ziyara. To ita ma ziyarar makabartar mata mukhtalafun fihi, akwai saɓanin malamai akan ya halatta mace ta je ziyarar makabarta ko bai halatta ba. Wasu malamai suna cewa ya halatta ta je amma kar ta yawaita, saboda hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ce la'anallahu zawwaratil qubur wal muttakhidina alaiha al masajid was suraj. Allah Maɗaukaki ya tsine wa mata masu yawan ziyartan kabari da kuma mutanen da suke yin masallaci a kaburbura, a kabari, ko kuma suke sanya haske saboda ado da kwalliya wa makabarta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah Maɗaukaki ya tsine musu albarka. To da wannan hadisin wasu malaman suka tafi akan cewa yawan ziyartan aka hana. Wasu kuma suna ganin cewa kwata-kwata ziyaran ne ma gaba ɗaya aka hana, saboda wani hadisin da ya zo cewa la'anallahu za'iratul quburi, Allah Maɗaukaki ya tsine wa za'iratul quburi, masu ziyartar makabarta. To shi wannan lafazin da ya zo da za'irat, su shi wasu malamai suna ganin cewa hadisin bai inganta ba ne, shi yasa suke ganin cewa a yawan ziyartar makabartar ne aka hana, domin akwai dalilan da suke nuna cewa mata sun yi ziyarar kabari a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kuma ba a nakalto cewa manzon Allah ya hana ba. Kamar mutumin da matar da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya zo same ta a gindin wani kabari tana ta kuka, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da ita ittaqillaha wasbiri, ce ki ji tsoron Allah ki haƙuri mana. Ita bata san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, ta ce me ya shafe ka da lamarina, kai ma abin da ya same ka bai same ni ba ne, saboda ta san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba ne. Lokacin da aka sanar da ita cewa manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, ta je tana neman wato yafiya a wajen Annabi alaihi salatu wasallam kan abin da ta yi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce inna masabru inda sadmatul ula, shi haƙuri da ake samun lada a kansa shine wanda aka yi shi a bugun farko, ba lokacin da ya zama dole ba. To a nan abin da za mu fahimta shine manzon Allah bai mata magana akan ziyarar kabarin ya ce kar ki sake ziyarar kabari, ziyarar kabari bai halatta. Kuma Nana Aisha radiyallahu anha ta ruwaito cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ta je ziyarar kabari a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma manzon Allah bai hana ta ba. Da haka dai waɗannan dalilai suna nuna cewa yawan ziyartan shine abin da aka hana, saboda rauni irin na mata zai iya jawo matsaloli da yawa, saboda saddu zari'a dan toshe kofan barna, shi yasa aka hana su yawan ziyara. Amma ziyaran ba laifi dan sun je wani lokaci bayan lokaci. Kenan dai ban san wani dalili ba ko kuma wani karatu da ya hana mata su yi sallar jana'iza.
Wannan yake cewa me hukuncin miji da ya ce wa matarsa la'ananniya, ita ma ta ce masa la'ananne, wai za su ci gaba da zama ne ko za su rabu?
To wannan sun zagi juna, sun tsine wa juna kenan. Wannan ya ce wannan tsinanne, wannan ma ya ce wannan tsinanne. Shi kenan abin da suka aikata, sun aikata laifi, domin Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana tsinuwa. Ya yake cewa ma kuntu la'anan, man Allah maɗaukaki bai aiko shi ba ma cewa shi la'anan wala sabbaban, Mai tsinuwa ko mai zagi. Na haka da tsinuwa da zagi duka yana daga cikin abin da addinin Musulunci ya haramta. To ina ga kuma mutumin da zai tsine wa matarsa ko matar da za ta tsine wa mijinta? Da haka abin da suke aikata wannan haramun ne, saɓawa Allah Maɗaukaki sarki ne, kuma Allah Maɗaukaki zai iya jarraban su idan suka zama tsinannun, shi ya zama tsinanne, ita zama tsinanniya, da yaya za su yi tarbiyyar 'ya'yansu? Yaya 'ya'yansu za su zama aka ce 'ya'yan tsinannu ne wanda suka tsine wa kansu kuma Allah ya karɓa? Da haka wannan wani shiga uku ne suka ce ke je masu jefa kansu, amma dai babu abin da ya shafi aurensu, aurensu yana nan bai mutu ba.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan cewa ta yi, malam dan Allah, ko kuma ya ce, ban san namiji ne ko mace, kawai ya ce a sa na addu'a.
Na?
Ya ce a sa shi ko a sa ta addu'a.
To muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya biya masa buƙatarsa ta alheri.
Wannan cewa ya yi, mai malam, ya halatta ka yi wa budurwarka ko kuma yi wa budurwarsa lahiya?
Eh, ba sai budurwa ba, duk wanda kai ai ita ka sai layya ka ba mutum ya yanka, wannan ai kyauta ce kai masa. Ka kyautata masa ne, sawa'un budurwarka ne ko ba budurwarka ba ne, duk yana daga cikin abin da yake abu ne mai kyau. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ce tahadu tahabbu, ya ce ku rinka yin kyauta ko sai ku rinka son juna. Wannan yana daga cikin asiri karɓaɓɓe na soyayya, shine a riƙa yin kyauta. Duk da cewa mutanen ku 'yan Alfanci su suna ganin alfawa ko?
alfanci. Kan ce sunfanci ne wa budurwa.
Eh, sunfanci ne yau budurwa kyauta ko?
Ɗinkin sallah.
Ɗinkin sallah, eh, balle kuma layya. Mu dai abin da muka sani shine addinin Musulunci ba son rowa. Don haka waɗannan mutane alfawa su ji tsoron Allah subhanahu wata'ala, su ɗauka cewa kyauta abu ne da Allah Maɗaukaki yake so, kuma manzon Allah ya ce in ana yin kyauta za a samu soyayya. Shi ko miji kullum yana so ya samu soyayyar matarsa. Na'am.
Saka da alkhairi. Wannan ya ce, malam, mata ce aka sake ta, wai tana idda a gidanta, shin ya halatta su sadu da mijin?
Ah, to an ce mata ce an sake ta, ta zama ba matarsa ba kenan. To ta zama ba matarsa ba kuma ta zai sadu da ita? Idan har mace tana idda a lokacin ba matarsa ba ce, sai dai in yayi kome ya mai da ita. Cikin malamai akwai waɗanda suke ganin cewa saduwan nan kome ne, ko da niyya ko ba niyya. Da zaran ya sadu da ita, kamar malaman Hanafiya suna cewa in ya sadu da ita to shikenan, ko da babu niyya shikenan ta koma. Amma da yawa daga cikin malamai sun tafi akan cewa in ya sadu da ita da niyya cewa ya mai da ita ne, to shine bai yi laifi ba. Amma in ya sadu da ita ba da niyyan komai ba, ya aikata zina. Don haka akwai haɗari mai girman gaske dan wato tana idda shi ba mai da ita yayi ba kuma ya ci gaba da kwanciya da ita, to akwai hatsari, domin da yawa daga cikin malamai suna ganin cewa abin da suke yi zina ne. Allah ya kiyaye mu.
Ya saka da alkhairi. Wannan cewa yayi ko ta ce su biyu ne a wajen mijinsu, kowa da gidanta, yana kwana 10 a wajen aiki. To a lokacin da yake kwanan aikin sai ya zo ya neme ta, ita kuma sai ta yarda. Shin hakan akwai laifi?
Wato idan yana kwana 10 aiki kenan, lokacin baya raba kwanaki kenan.
Baya raba kwanaki, a wajen aikin yake kwana.
Na'am, ta da rana ne ke da lokaci. To ai shi mutumin da yake aiki da daddare, a malamai abin da suke cewa shi dama shi jigo a wajen rabon kwanansa shine rana. Kamar mai gadi ne. Mutumin da yake gadi, in ka ce da daddare ne zai raba kwana, kaga shi ba shi rana zai raba kwana. Da haka shi jigo a wajensa shine wuni. Idan har mijin ya zama da cewa a waɗannan kwanaki 10 duka aikin dare yake, da rana kuma baya aiki, to a waɗannan kwanakin zai raba wuni ne. Wuni ya kamata ya raba tsakanin matansa saboda ya zama yayi adalci. In ya raba wuni shikenan, in bai raba ba ya tare wajen guda ɗaya, to kaga ya karkata wurin ɗaya kenan, ya bar waje, ya bar ɗaya. Domin Allah Maɗaukaki kuma ya hana fala tamilu kullal maili fatadharuha kal mu'allaqa. Idan har ya zama kullum da ranan yana gidan wancan ne, ita waccan baya zuwa wajenta, to kaga yayi zalunci. Allah ya tsare mu.
Saka. Wannan cewa ta yi, ni ne ina azumi sai na mafarki ya kasance na samu janaba, gashi kuma gari ya waye, yaya matsayin azumi na yake, zan biya ne ko kuma?
Mutumin da ya yi mafarki har ya fitar da maniyyi, ba wato ba zai shafi azuminsa ba. Fitar maniyyi ta hanyar mafarki ko da mutum yana cikin azumi ne, kamar da rana ne ya kwanta sai ya mafarki sai ya fitar da maniyyi, to wannan baya karya masa azuminsa. Da haka mutum dan ya wayi gari da janabar mafarki ko kuma a cikin wuninsa mafarki ya zo ya same shi, duk wannan baya karya masa azuminsa insha Allah.
Wannan cewa Na yi mafarki sai na yi sallah ban yi wanka ba, me hukuncin haka?
To idan har mafarkin da kika yi ko kuma da na yi, namiji ne ko? Namiji ne ya yi ko mace ce ta yi, matuƙar dai an fitar da maniyyi, to lokacin da ta yi wannan sallar, sallah babu ita. Domin Allah Maɗaukaki ya ce wa kuntum junuban fatahharu. Ya ayyuhal ladhina amanu taqrabu salata antum sukari hatta ta'lamu ma taquluna wala junuban illa abiri sabilin hatta taktasilu. Sai an yi wanka sannan a samu tsarki. Ba a yin sallah sai da tsarki, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake la salata liman salla wa huwa muhdith. Duk wanda yayi sallah abin nan yana da kari, ma'ana kari ko ya zama al-hadathul asghar ko kuma al-hadathul akbar, ko ya zama yana da kari babba kamar shine janaba din kenan. To duk lokacin da mutum ya sallah a wannan yanayi fa, to ba shi da sallah. Don haka wanda ya wannan ya aikata laifi mai girman gaske, kuma sallar da ya din a wannan lokacin sallar ba ta yi ba, ko daɗewa sai ya biya wannan sallar.
Wannan cewa mijinta ne shekarar su 6 bai taɓa saya mata ko da kayan sallah ba, amma ita dukkanin kuɗin da ta samu shi yake karɓewa da sunan yana so ya gyara musu mazauninsu. Yana samun kuɗi sai ya aure. Kuma malam, wane dalili ne musulunci ya tanadar na ƙarin aure?
Wannan shine asalin ba alfe kenan ko?
Akramakallah. Alfawa ba akramakallah suna ɗaukan nauyi su.
Eh, to haka ne ko? To in ba haka ba.
Karatun alfanci sun ce a ɗauki nauyi Amma na waje haƙƙin babanta ne ya mata ɗinki, haƙƙin babanta ne ya ciyar da ita.
Wa ɗauki nauyi na gida. Ok, amma ta gida a ɗauki nauyin ta.
Ita.
To amma da kan har sukan soki masu yin hidima wani lokaci, suna taya matansu aiki a cikin gida, suna sukan su alfawa.
To yanzu dai akramakallah ba kare su zan yi ba, ban san wasu karatu.
To wani karatu da gaba ga gabance shi ba, ana ganin su zuwa lokaci. A alahiyar halin haƙƙi ne akan miji ya sama wa matarsa wurin zama, ya ba ta ci da sha da tufa, kuma ya raba kwana da ita. Waɗannan suna daga cikin haƙƙoƙin da Allah Maɗaukaki ya wajabta. Ya nema mata inda za ta zauna, askinuhunna min haythu sakantum min wujdikum wala tudarruhunna litudayyiqu alaihin. Sannan wa in kunna ulati hamlin fa anfiqu alaihinna hatta yada'na hamlahunna. Bayan ka sake ta ma, Allah Maɗaukaki ya ce in tana da ciki to kar ka ciyar da ita. To sannan al-yunfiq dhu sa'atin min sa'atihi wa man qadira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Duk waɗannan yana nuna cewa ciyarwa, ciyarwa, ciyarwa. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce anfiqha idza akalt, ka ciyar da ita bayan kai ka ci. Wannan duk yana nuna cewa ciyarwa wajibi ne akan miji. Malamai sun haɗu akan cewa ciyar da mata da tufatar da ita da kuma nema mata wurin zama, wannan yana daga cikin abin da yake wajibi ne gwargwadon yadda al'adar gari take gudana. Al'adatu muhakkama, tunda shari'a da ta zo bata ce sau nawa zaka ba mata abinci ba, ta ce kai ce da ita, bata ce sau ɗaya zaka bata abinci ko sau biyu ko sau uku ba. Wannan an bar shi ne al'adar wuri ta ɗauki hukuncin wannan abin. Shine ma'anan al'adatu muhakkama. Wato kamar yadda wani malami ke cewa wal urfu ma'mulun bihi idza warad nassun min ash-shar'i sharif lam yuhad. Abinda ake aiki da shi a shari'a shine urfi. Idan nassin shari'a ya zo ba a iyakance abin da za a yi ba, an ce a yi kaza amma ba a faɗi yadda ake yin abin ba, to ana kuma zo ga al'adar mutane ne da yadda suke rayuwa sai a hukunta shi. To duk abin da yake a al'adance, yadda ake ci da mata, yadda ake shayar da ita, yadda ake tufatar da ita, yadda ake nema mata wurin zama, to waɗannan wajibi ne akan miji ya yi. Idan bai yi ba yana cikin saɓawa Allah subhanahu wa ta'ala. Idan ma ba shi da iko, ita kuma matar bata yadda ta zauna ba shi da shi ɗin ba, ya halatta a raba auren a shari'a. Da haka inda za ta je wajen alƙali babu ciyarwa, ba alƙali ba zai uzuri ya ce wannan mutumin tunda ba shi da shi ne shi kenan a masa haƙuri ba. A'a, sai a ce tunda baka da abin da zaka ci da shi kenan aure ya ƙare. Saboda zamanta a ƙarƙashin ka yana hukunta dole ka ɗauki nauyinta ne. In ba za ka ɗauki nauyinta ba, to ya zama ba za ta zama a ƙarƙashin ka ba. Shine ma'anan ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim, da abin da suke ciyarwa da dukiyarsu. To ba ka da dukiyar da zaka ciyar da ita ma, ai ba a ce za a iya raba auren. Ina ga kuma mutumin da yana da shi amma sai ya ƙi, ko kuma ya kwanta ya ƙi zuwa ya nemo wa matarsa abin da za ta ci. Wannan ya sani cewa yana cikin laifi, ranar alkiyama zai tashi a matsayin wanda ya zalunci matarsa. Kada ka ɗauka cewa wai dan matarka ɗaya Kai ba azzalumi ba ne sai in mai mata biyu ne yake yin zalunci, ko mai mata uku, ko mai mata huɗu. A'a, mai mata ɗaya zaka iya zama azzalumi idan haƙƙin da Allah Maɗaukaki ya ɗora maka baka sauke ba. Ita kuma a ɓangaren mata, ba laifi ba ne dan ta ɗauki albashinta ta ba miji saboda ya gina musu gida, musamman in suna da 'ya'ya. Babu laifi dan ta yi haka, amma dai ba dole ne a kanta ba. Idan tana ɗaukan albashin naira miliyan 10, in ta ce ba za ta bashi naira 10 ba, ba ta yi laifi ba a wajen Allah. Ba ta yi laifi a ƙashin kanta akan wannan abin da ba ta yi ba. Allah ya sa mu dace.
Malam, idan mace tana ta kaba, ran Idi za ta iya zuwa masallaci?
Ita sallar Idi, a mafi rinjayen magana ba wajibi ba ne mata su tafi a sallar Idi. A mafi rinjayen maganganun malamai, zuwa sallar Idi ba wajibi ba ne akan mata. Tunda sallan farilla ma bata zama wajibi akan su su fita ba, ta ina kuma sallan Idi za ta zama wajibi akan ta su fita? Saboda haka duk abin da yake bai zama dole ba, ba larura ba ne, ba a so mace ta fita lokacin da take ta kaba. Allah Maɗaukaki cewa wallazina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. An ce ta zauna a gida. At-tarabbus shine jinkiri za ta yi, jinkirin nan ya haɗa da jinkirin aure, jinkirin zama a gida. Duk malaman fiqh sun ambaci wannan a cikin ƙarƙashin wannan aya. Da haka ba za ta fita sallar Idi ba matuƙar tana ta kaba, ta zauna shi yafi alkhairi akan ta fita. Kai in ma fa ba ta kabar take yi ba, manzo Allah ce wa buyutuhunna khairul lahunna, gidansu ya fi musu alheri, ballantana kuma tana ta kaba.
Allah ya saka ma. Mutum ne ya yi zina da matar aure kuma matar maƙwabcinsa, wai yaya zai yi ya tuba?
Abin da zai tuba shine ya koma zuwa ga Allah Maɗaukaki, ya yi nadama abin da ya aikata, kuma ya niyyar cewa ba zai sake yin irin wannan laifin ba har ya koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ta tuba, ya ta istighfari, ya ta neman gafarar Allah Maɗaukaki, shine abin da zai yi ya tuba. Amma kada ya je ya ce zai je samu mijin matar ya gaya masa, kamar yadda wasu suke tsammani. Wai in zaka tuban sai ka je ka samu mijin mata. Ai mijin mata kan ka je ka gaya masa maganar tuba, to kuma tuba ta zama damuwa.
Za a zo a fara tambayar me hukuncin wanda ya kashe mutumin.
Sabuwar sa ai Yawwa, ƙwarai kuwa, a ce me hukuncin wanda ya kashe wanda ya nemi matarsa. Saboda haka hatsari ne mai girman gaske. Ka nemi gafara a gun Allah subhanahu wataala. Daga cikin mafi girman zunubi dai a ce maƙocinka da Allah Maɗaukaki ya wajabta ka kiyaye haƙƙinsa. Ka kiyaye hannassin Alƙur'ani yana cewa haƙƙin maƙotakan nan, wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana wa bi dhil qurba wal yatama wal masakini wal jari dhil qurba wal jari junubi. Ka gani? Maƙoci, maƙoci, maƙoci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma zala Jibril yusini bil jari hatta zanantu annahu sayuwarrithuhu. Jibril bai gushe ba yana ta min wasici da maƙoci, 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 sai da na yi tsammanin Jibril zai ce maƙoci zai iya gada maƙocin saboda tsabar wasiyar da yake mun akan sa. To wanda yake da wannan haƙƙin, Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa yi wallahi la yu'min man la ya'manu jaruhu bawa'iqahu. Duk wanda maƙocinsa bai amintu da sharrinsa ba, yana ganin cewa zai iya cutar da shi, yana jin zai iya cutar da shi, yana tsoron zai cutar da shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wallahi la yu'min, wanda bai imani ba. To wanda ake wannan maganar a kansa shine mutum har ka je ka samu matarsa ka yi zina da ita. Allah ya kiyaye mu.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan tambayar cewa take yi, menene hukuncin wanda ya ɗauki kayan da ba a bashi ba?
Wanda ya ɗauki kayan da ba bashi ba, hukuncin sa a fili yake, su ne barawo ai da Hausa.
Na'am. Ba wani kwane-kwane.
Shine barawo. Yawo, ba wani kwana, shine barawo. Matukar dai kayan ba nasa ba ne kuma ba shi da wata shubha. Ma'ana shubha shine wani abubuwa da suke nuna akwai yiwuwan ya zama akwai wani nasa kason a ciki. Ba wata shubha, ya ɗauki kayan da ba nasa ba, sunansa barawo. Kawai a shari'a shine in ya kai haddin, wato ya kai abin da ya sata ya kai rubu'un dinare, kawai hukuncin shine a yanke masa hannu ana shari'ar musulunci. Da haka wannan da ya aikata abin da ya aikata sata ne. Allah ya kiyaye mu.
Mace ce tana tuƙa mota sai ta buge wani sai ya mutu. Shin ita ma za ta yi azumi 60 ne ko ya za ta yi wai tunda tana ta kaba, ai al'ada?
A al'ada ba ta hana yin kafara. Yadda namiji yake kafara in yi kisa bisa kuskure, ita ma haka mace take yin kafara. Da haka ba wani bambanci tsakanin mace da namiji, kamar yadda Allah Maɗaukaki ya faɗa, an ce fa tahriru raqabatin, fa tahriru raqaba, man lam yajid fa siyamu shahrayn mutatabi'aini tawbatan min Allah. Wanda yayi haka, yayi kisa bisa kuskure, Allah Maɗaukaki ce ya yanta baiwa. Kaga kuma ce wa man qatala mu'minan, wa man yaqtul mu'minan, wa man qatala mu'minan khata'an, duk wanda ya kashe man ɗin nan yana ɗaukan namiji da mace duka, da lafazi ne na umumi, da mace da namiji duk sun shiga ciki. Da haka mace za ta yi kafara kamar yadda namiji ke kafara in yayi kisan kuskure.
Allah ya saka. Wannan ce mace ce Al'adarta tana zuwa kwana 6, sai wannan karon ya zo kwana 9. Shin za ta yi wanka ta yi sallah ko yaya?
To, matar da mijin jininta ya zarce abin da ta saba yi kala-kala ne. Akwai matar da dama ba sabuwa ba ce a harkar jinin nan, ta saba yi. Kuma tana iya tantancewa tsakanin jininta na al'ada da jininta da ba na al'ada ba. Wannan matar da jininta ya ƙaru kuma tana iya bambancewa wannan jinin al'ada ne, wannan ba jinin al'ada ba, za ta duba ne ta gani. Idan jinin na al'ada ne ya ci gaba, to sai ta ɗauka jinin al'ada ne, ta ci gaba da ɗaukansa a matsayin jinin al'ada, matuƙar bai wuce kwanakin da ake yin al'ada ba. Al'ada a mafi yawan malamai ba ta wucewa kwana 15, mafi yawan ta kenan. Da haka in bai wuce kwana 15 ba al'adar, to babu laifi, sai ta ɗauka cewa al'ada ne in jinin irinsa ne. Idan kuma jinin ya bambanta tsakanin kwanakin da take yin al'ada da abin da ya ƙaru, to wannan mumayyiza kenan, wanda tana iya bambancewa tsakanin jinin al'ada da jinin da ba na al'ada ba. To ita wannan mata sai ta tsaya a iya lokacin da jininta na al'ada ya ƙare. Wancan jinin da yake zuwa jinin istihada ne, za ta ci gaba da sallah, ta ci gaba da azumi, sai dai kowace sallah za ta yi mata alwala kamar da Annabi sallallahu alaihi wa sallama yayi umarni. Ko kuma ya zama na cewa a wannan matar sabuwa ce, bata saba yin al'adar ba, sai wannan karon ne shine ya zo. Kaga wanda yake sabuwa ne, ita bata san ma kalan jinin al'adar nata ba kwata-kwata, kuma bata san kalan jinin ba, ballantana ta tantance. To kaga ita wannan jininta bata san kwanakinsa ba, da haka jinin za ta yi ta binsa ne matuƙar bai wuce kwanakin al'ada ba. Idan ya je ƙarshen kwanakin al'ada, to sai ta tsaya iya nan. Ma'ana ba zai wuce kwana 15 ba jinin al'ada a wajen mafi yawan malamai. Daga lokacin kuma sai ta yi wanka ta ci gaba da sallah. Jinin da ya zo daga baya kuma wannan sunansa wato jinin istihada, ba jinin al'ada ba ne. Wallahu a'lam.
Alkhairi. Wannan ba tambaya ba ne, wai cewa ta yi malam Allah ya saka da alkhairi, wai sai ta ce kai kuma mai karanta tambaya wai sannun ku alfawa. Ina ga basin ne an ba su fita wanda ya musu daɗi. Amma za mu zauna mu fahimtar da malam karatun alfanci sosai. Ina ga zuwa wani makon aka zo za a yi ƙarin bayani. Allah ya saka da alkhairi. Bari mu je kai tsaye ga zango na ƙarshe na shirin.
يا أمتي فاستنهضي همما، فالمسجد الأقصى ما زال.
Lambar mu 07061828947 tana buɗe, za ku iya fara kira 07061828947. Assalamu alaikum.
Alaikum salam, barka ku da aiki.
Barka dai, da wa muke tare?
To, Malam Ahmad Sani, kuna tare da Isa ne daga Abuja Kwata, ina gaishe da malam da fatan an yi sallah lafiya.
Malam ya gode, me tambayar ka Malam Ishaq?
To, malam, tambaya ma guda biyu ne. Na farko shi ne da Allah malam ina so abin bayani ne hukuncin masu shan kurkura din na ko na abu da ake cewa ana cewa kurkura.
Mun fahimce shi, je tambaya ta biyu.
Sai kuma tambaya na biyu malam shi ne akwai ina da wani abokina ne wanda za su tare da iyalinsa. Idan ya zama ta cewa iyalin suka samu matsala da ita, akwai lokacin da ya ce mata yi abinci, ta ce ita ba za ta yi abinci a wannan ranan ba. Ta abinci a wannan ranan ba, sai ya ce mata to gaskiya in dai har ba ta yi abinci a wannan ranan ba a bakacin aurenta. To sai ya zama to bayan ya dawo, da ya dawo sai aka ce ai ba ita ce wannan abincin ba, sai ta ce tunda ba ita abinci ba ta tafi gidansu, sai ta tafi gidansu na sai ta zauna tsawon na shekara guda tana zaune a gidansu a mazaunin cewa ya sake ta. To sai yanzu kuma sai aka sake ɗauko wani magana aka cewa ai wannan ranar da aka wannan magana ana magana cewa wai ita ce abinci a wannan ranar, kuma gashi nan wajen tsawon shekarar ta gida tana gida a mazaunin cewa tana mazaunin shika har ta gama ma'ida. To dan Allah malam, menene matsayin ita wannan matsayin na aure, ta iya dawowa da ita ne ko kuma dai akwai wasu tambayoyin da za a masa? Da fatan malam zai koma gida lafiya.
Ana gode.
To masha Allah.
Kurkura farko aka.
Eh, da farko magana akan kurkura yana daga cikin abin da wato yake da haɗari cikin abubuwan da musulmai suke yin sa a wannan yanki namu, wani abu da ake ce masa kurkura. Ni dai Allah maɗaukaki ya tsare ni, ban taɓa yi ba. Tun farko da na gan shi ban gamsu da wannan abun ba. Sai na ga kuma yadda mutane suke samun kansu idan sun yi.
Akwai waɗanda suke yin maye, akwai waɗanda suke buguwa, akwai waɗanda suke suma, akwai waɗanda suke rashin lafiya, akwai waɗanda sai an ƙara musu drip idan suka sha, akwai waɗanda suke gudawa, akwai wanda suke kaza, abubuwa da yawa wanda yake daga maye sai cutarwa. A wannan ƙarara wato ka san cewa abu ne wanda yake shari'ar musulunci ba za ta yarda da shi ba. Wani abu ne wanda ake da'awar cewa wai yana magani, amma inda za ka tambayi maganin me yake yi, shi kansa mai sha ba zai iya gaya maka cewa maganin shi me yake yi ba. Ba wanda yake shan sa galibi sai mai lafiya. Amma ba za ka kwanta kana cikin zazzaɓi mai tsanani sai a yi tsammanin cewa wai an kawo maka kurkura wai ka kurkura za ka warke daga zazzaɓin ba. Ko mai ciwon ciki mai tsanani a ce masa a bashi kurkura zai daina ciwon cikin ba. Duk ba a wani abu. Sai wanda yake lafiyayye mai lafiya shine za a ce masa wai zai masa wani magani, kuma maganin cututtukan da ba a san iyakacinsu ba, kowane irin magani. Kuma za ka ga cewa galibi da yawa masu harkar shan ƙwaya sun koma kan wannan kurkurar. Kuma abin da zai tabbatar maka ma da cewa kayan maye ne shine hukumar yaƙi da miyagun ƙwayoyi a Najeriya ta sanya kurkuran nan a cikin miyagun ƙwayoyi, wanda yake nuna cewa wannan an yi bincike ne kenan cikin abubuwan chemical ɗin da ake harhaɗa su waɗannan kayan maye ne. Don haka ni kullum cewa nake duk mutumin da yake yin kurkura idan ya ga ɗansa yana shan ƙwaya, yana shan kayan maye, kawai ya ce masa you are welcome. Dama a hanya yake shi ma. Ba abin da ya raba su da wannan ɗan nasa. Ganin cewa wasu in sun sha baya bugar da su, wasu in sha baya sa su komai, wannan baya fitar da kayan maye daga maye. Yanzu giya in giya ce wanda zai iya sha bata masa bata fitar da shi ba, amma fita a giya ba za ta fita a giya ba. Don haka duk abin da yake sa wani maye, yake sa wasu maye, to ko kai baya sa ka maye, sunan wannan abun abun maye ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu muskirin khamrun wa kullu khamrin haram. Dukkan abin da yake sa maye giya ne, kuma dukkan giya haramun ne. Sannan bayan haka wannan kayan yana su jefa mutane cikin halaka. Allah Maɗaukaki ya ce wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kada ku jefa kanku cikin halaka. Halaka ce mai yawa, saboda na gani a gabana wani mutum da ya yi kurkura a wurin, wallahi da ya yi kurkuran nan ƙarshe sai iwonsa aka yi haka hajaran majaran, aka ɗebe shi aka sa shi a cikin mota aka kai shi gida, sai da ya kwana 3 yana kwance bai da lafiya. Wani irin magani ne za ka sha shi da lafiyarka kuma ka kuma haka kuma ci magani? Saboda haka wannan wani kaya ne kawai na cuta, wani kaya ne kawai na miyagun ƙwayoyi, kayan shaye-shaye ne kawai aka kawo mana shi da wani samfuri, mutane suka shiga ciki suna ta yi, kuma yake zama kamar kayan mayen ta yadda wanda ya saba kafin ya bari ba zai yi. Allah ya tsare mu.
Sai batun aure da girka abinci.
To batun aure da bawan Allah ya ce wa matarsa idan ba ta yi abinci ba a baka akan aurenta. Kuma sai aka zo aka ce ba ita ce abincin ba. Kenan ita ba ta yi abincin ba a wancan lokacin. Kuma wannan yasa ta koma gida. Yana nuna shi dai lalle maganar da yi na cewa in ba ta yi ɗin nan ba akan aurenta yana nufin saki ne kenan. Shi yasa ma har ta tafi gida. Ta je shekara guda. To amma daga baya sai ya tabbata cewa wa ita ta yi abinci. Wani abun akwai alamar tambaya a cikinsa gaskiya. Su dai su ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, idan saki ya afku tsakanin su ji tsoron Allah, kar su yi kuskurima akan saki. In sakin ɗaya ne to a je a daidaita, a sake sabon aure ta dawo. Amma yaushe za a ce matar da ita da kanta a lokacin ta tabbatar da cewa ba ita ta abincin ba, kuma sai daga baya bayan shekara guda sai ta tuno kenan yanzu cewa ita ta yi abincin, ko kuma wani ya tuna mata cewa ke ne fa kika yi abincin, ko kuwa fushi ta yi lokacin saboda ranta ya ɓaci ne kawai ta nuna ita ba ita ta yi ba. Wannan zai iya yiwuwa. Ala ayyi halin shine na farko dai ina jan hankalin ji tsoron Allah subhanahu wataala, su faɗi gaskiya tsakaninsu. Sannan abu na biyu shine in har da gaske ne haka ne faru, ita ta yi abincin amma sai ta ce ba ita ta yi ba saboda Allah ko tana cikin fushi ko kuma riƙe aji irin na mata ko kuma wani kaza da kaza dai, shikenan har ta tafi gida ana tsammanin cewa aure ya mutu, ta zauna shekara guda. Sai bayan shekara guda kuma ya tabbata cewa ita ta yi abincin, kenan ba ta ƙi yin abincin da ya ce in ta ƙi ne ya za su kuma, to auren su yana nan. Ko da fiye da shekara ɗaya ne ma auren yana nan, ta haka matarsa ce in haka ne. Allahu a'lam.
Assalamu alaikum. Da wa muke tare? Ka ɗaga murya, da wa muke tare?
Muhammadu, ana tattara da Muhammadu.
To me tambayar ka, Muhammadu?
Ina tambaya kan matsayin karatun surkulle ya yake ne?
Karatun
Surkulle.
Karatun surkulle.
Wato abin da ake cewa surkulle Wani abu ne da za a baka kamar addu'a ce, amma kuma shi ba ayar Alƙur'ani ba, ba hadisin manzon Allah ba, ba wani larabci ba.
Daga sunan ma.
Galibi surkulle za ka samu da yare ake haɗawa. Ana yi da Hausa, ana yi da Fulatanci, wani lokacin a yi cakuɗe tsakanin Larabci da Hausa, wani lokacin a yi Larabci da Fulatanci in Fulani ne, in bare-bari ne, haka za ka ji ana yi. Misali yanzu akwai wata addu'a za ka ji wai maganin farin jini ne, Allahumma ya kibini wa kamar kibini ya abini insha Allahu ki jaraba da ni tashi kibini kamar kare innahu ala raj'ihi laqadir. Kaga wannan surkulle ke cakuɗe ne. Kaga Allahumma ya ki, kaga Allahumma dai larabci ne, ya kibini, kaga ya din ka larabci da amma zaka ce kibini, kaga aka hada da Hausa. Wa kamar kibini ya abini insha Allah ki jaraba ni, kaga Hausa da shi ba, tashi kibini kamar kare, sai kuma ƙarshe a cike da ayar Qur'an innahu ala raj'ihi laqadir. To kaga wannan surkulle irin waɗannan su ake cewa surkulle. Wannan daga cikin abubuwan da suke haramun ne a musulunci. Addu'a, sharaɗin addu'a na farko, duk abin da yake addu'a ne, in dai addu'a ce da sunan wato wadda za a yi neman tsari da ita daga wato ya zama na cewa sharaɗin da ruƙuya, misali ruƙuya ce za a yi, to sharaɗinta ya zama na cewa larabci ce. Ba a yin ruƙuya, ma'ana tofi, ba a yi da wani yare sai da larabci. Kuma abin da za a faɗa larabcin ya zama sunayen Allah ne ko siffofin Allah ko kuma ayar Alƙur'ani, abin da ya cikin Alƙur'ani ko cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da ya zama ruƙuya za a yi wani tofi ne da Hausa ko da Fulatanci ko da Barbarci, duk wannan baya daga cikin abin da yake shari'a ne, shari'a ta zo da shi.
Ina saka da alkhairi akramakallah, ga mun karu dan da ya turo sako wucewa ne na ce ban gane ba me kuma surkulle, to ashe akwai abin. Allah ya saka da alkhairi. Kuma lokacin da aka riga aka ɗiba wa shirin mun riga mun cinye shi. Wani mako idan Allah ya kai mu akwai wani sabon shirin. A madadin malamin namu Dr. Usman Ibrahim Giyaɗe da ma Dr. Ibrahim Adam Umar Disina mai ɗaukar nauyin shirin. Usman Muhammad Bambiyo ya ɗawainiyar sada mu da ku a shafinmu na Facebook da za ku iya komawa ku kalli shirin kai tsaye ko kuma ku kalle shi duka ma har da shirye-shiryenmu da suka gabata idan wani ɓangare ya kuɓuce muku. Muhammad Sani Mu'azu ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
والرياحين